Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗau.
Bari mu yi muku bayani a taƙaice a game da wannan bidiyo. Wato haƙiƙanin gaskiya, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu da mu yi aure, mu auri ɗaya ko mu auri biyu ko mu auri uku ko mu auri huɗu. Iyaka wanda za mu iya riƙe su kuma mu yi adalci a tsakaninsu. Mata ta halatta ne a gare ka yayin da ka aure ta, ka kuma wato ba da sadaki. Ka ba da sadaki ka aure ta, to ya halatta ka yi koma meye da ita. Amma a zahirin gaskiya ba ka ɗauko ta ka rinƙa nuni a social media ba. Idan ka yi haka, ka tafka babban kuskure. Kuskuren kuwa shine a lokacin da kake ɗaura ta a social media, a wannan lokacin yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, wato tana jin ziga. Yau da gobe, yau da gobe an saba kallonta, tana jin ziga da sauransu. To ko da nan gaba, nan gaba wato zai kai ya kawo, za ta ji ita ma ta isa. Ko da ba kai, ba ka umarce ta ba, za ta ɗauki kyamara ko kuma ta ɗauki waya ta yi bidiyo da kanta, ta tallata kanta. Sannan idan ka yi hakan, ya zamanto cewa fa kai fa ba ka kishin matarka ƙwarai da gaske. Wanda kishi shi halitta ne. Kuma a zahirin gaskiya kishin namiji ya fi na mace. Idan ka ɗauke ta ka sa ta a social media, ka zamanto ba ka kishinta. Inda zai zamanto kowane namiji zai kalle ta lokacin da ka yi posting. Kuma kowaye zai faɗi ra'ayin shi a kanta tunda kallonta yayi a social media. To kai kuma waƴannan abubuwan duk kana kallon su amma ranka bai ɓaci ba. To a faɗa ma tsakani da Allah, tambaya dai, tsakani da Allah hakan yana nuni cewa kana son ta kenan tsakani da Allah? Ina, babu wannan zancen. Dan da kana son ta tsakani da Allah, ba za ka yarda wani namiji ya yawaita kallonta ba. Ba za ka siyar da wato mutuncinta ko fuskanta ba. Saboda ko da dan baki da ido. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar.